Jama'a masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuke biye da mu, yau 8 ga watan 1 a 2022, muna cikin Tribes by Mina da ke kan titin Ahmadu Bello Way, inda wato zauren dandalin taurarin Kannywood suka shirya kwarya-kwaryar karɓar wato da kuma karrama Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a wannan wuri. A wannan wuri yau insha Allahu za mu gudanar da wannan biki na bashi kyautar girmamawa tare da miƙa masa kundin tafiyar da aikin Kannywood Celebrity Forum, wato zauren taurarin Kannywood, domin ƙudurinsa na ainihin wato takara a 2023. A yau muna tare da manya-manyan baƙi, manya-manyan jarumai, manya-manyan mawaƙa, manya-manyan mutane daga cikin Kannywood, duk za su halara a wannan wuri bi iznillahi domin karrama Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, nagari na kowa, mai grina Kano 2023. Insha Allah Kannywood mun yadda da cewar babu wanda zai kai mu zuwa tudun mun tsira illa Alhaji Abdulsalam AA Zaura, saboda wato Kannywood wuri ne na matasa. Matasa su ne ƙashin bayan kowace tafiya, wuri ne na fikira, hikima da dabarun cin nasara. Don haka mun yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na jam'iyyar APC shine namu a Kannywood 2023. Muna umartar dukkanin al'umma a zaɓi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Join the winning trend, the hero of our time. Sunana Tiwa Shaba, ku biyo mu cikin shirin. To masu kallon mu, kamar dai yadda na muku bayani a baya, gashi nan mun fara ainihin wato gudanar da red carpet ɗinmu kafin mu shiga ciki, inda za mu gudanar da wannan biki na karrama ɗan takararmu ko kuma ra'ayinmu wanda muke ƙauna, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. A yanzu ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura hidima wurin harkar media, wanda yake gabatar da shirin ra'ayin AA Zaura idan kuna biye da shi, wato Al'amin. Al'amin, yanzu gashi kana wannan wuri kuma an ce za a bada wato wani award girmamawa da za a yi masa. Ya kake jin da ƙungiyar wato Kano Celebrity Forum suka ce lalle wannan bawan Allah ya cancanta su bashi wannan award?
Eh to, ai ka san zan iya cewa mutanen Kannywood, mafi akasari waɗanda na sani, zan iya hukunci akan cewa mutanen Kannywood wasu mutane ne masu haɗin kai.
Ai duk abin da za a ce daga Kannywood muka yi shi, muka girmama wani, wallahi ba ƙaramin jin daɗi nake ba.
Kuma ina jin irin taimako da yake yi tun yana ina rubutawa, wallahi na daina rubutawa. Saboda haka wannan abu ne da in a sati ɗaya ma aka ware kullum ana karrama shi, zan zo.
So shi yasa duk wanda muka gani yana da burin ya ci yadda Kano gaba, zaka ga mun yi tsayin daka. Ba Kano, mu arewacin Najeriya da amma musamman inda aka haife mu, Kanon Dabo. So shi yasa muka zo don ganin cewar mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun yi wannan karramawa.
Wani farin ciki nake ji sosai, wanda dan har muka samu biyan buƙata, kaga mun samu canji kenan, wanda kullum shi muke buri a wannan tafiya da ake muna ta shan kwakwa.
Ba abin da za ka ce sai dai kai wa Allah godiya. Su kuma 'yan siyasa tabbas ba su da zaɓi illa hulɗa da wannan masana'anta.
Gaskiya ina jin farin ciki sosai, saboda mu koyaushe AA Zaura muke goyon baya. So gaskiya ina farin ciki sosai yadda yau za a ba shi award. Gaskiya ina farin ciki sosai.
Amma kai da ganin wannan this time around, kai ka san wa'annan mu we are for real, shi yasa komai namu zai zama different da na sauran.
Saboda aka ce wai duk wanda ya ce maka sannu zaka ce masa yawa. Kuma muna alfahari da irinsu, saboda mu dama irin mutanen da muke buƙata kenan a cikin al'umma, waɗanda za su san da zamanka, su san da zaman sana'arka, su karrama ka, su mutunta ka.
To alhamdulillah, saboda mun samu matashi dan uwanmu wanda kuma yake kishin jihar nan tamu ta Kano.
Na samu ƙwarin gwiwa gaskiya ƙwarai da gaske, sai dai mai fatan nasara da kuma samun haɗin kai a tsakaninmu, sannan a yi tafiya ta gaskiya tsakani da Allah. Duk mutumin da ka ɗauko ka ce shi ne, ya kamata ka tsaya da gaskiya, da daɗi da babu daɗi ka yi shi, wata rana sai labari.
Gaskiya wannan taron da na halatta ba wai kawai na zo shi ne kai tsaye ba, saboda shi quality na mutumin kamar shi AA Zaura mutum ne wanda yake son al'umma, ba ma kamar youths, yake son ci gaban samari kuma yake son ya taimaka wa al'umma.
To gaskiya dai ba abin da za mu cewa sai dai godiya. Abin ya kayatar sosai kuma abin da akwai tsari a cikinsa.
Girma AA Zaura, domin muna ganin ayyukan da yake yi na alheri.
Saboda abu ne wanda zan iya cewa ba a taɓa yin irin shi ba a Kannywood, amma sai kuma aka zo da sabon salo na mai girma Honorable AA Zaura. Allah ya ba da nasara, Allah kuma ya tabbatar da alheri.
Wannan taro dai is a historic taro. Kowa ya riga ya sani cewar Kano tana buƙatar young, vibrant and pragmatic leadership.
Yeah, yawa! APC yawa! Haka! Matashi na matasa!
Jirgi na fito ya
Sani bi Haruna taban ganga.
Eh Zauren ya zo.
Da kiɗan nan na matasa.
Jirgi na fito ya zo.
Matasa!
Eh Zauren ya zo.
Shugaban ƙungiyar tauraron fina-finan Hausa ta Kano Celebrities Forum, Kiwa Shafan, ya shaida wa manema labarai cewa a halin yanzu masana'antar shirya fina-finan Hausa na cikin wani mawuyacin hali da take buƙatar jajirtaccen mutum wanda zai tallafe ta.
Dukkanin ita rayuwa da kake ganin ta siyasa ce, ko mai gida da matarsa da 'ya'yansa, dole sai ya yi amfani da siyasa wurin tafiyar da iyalansa. Wannan tunani, nutsuwa, hankali shine tabbatar da wannan taro da ake yi a wannan masana'anta. Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kowa ya sani tun daga lokacin da aka fara siyasa muka zama abin amfani da su domin tallata hajar duk wanda yake da sha'awar zama wani mukami. Amma wannan sai kasance muka zama tsintsiya maɗaurinki guda, muka je wuri guda da aƙida da manufa da ci gaba da muke son kowane ne, ko daga wace jam'iyya yake, in dai yana da ra'ayin taimakawa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta tafi bisa tafarki na addinin Islama, yadda za mu ci gaba da nishaɗantar da mutane, a kawo mana kayan aiki na zamani da wurin sarrafa fina-finanmu na zamani. To muke ganin wannan shine wanda ya dace mu karkata akalanmu a gare shi da kuma masa fatan alheri da cewar in har ya zama abin da yake nema, ya taimaki wannan masana'anta kamar yadda ake taimakon sauran masana'antu na da suke faɗin jihar Kano da arewacin ƙasa gaba.
A dangare rana ce a duka farkon farawa, zakin nunawa, zaki na Kanawa, kuma ɗaga Kanawa, mai ƙaunar Kanawa, shayaban Kanawa, eh Zaura. Rabo sai saura, ka gagar saura, dutse ka bugara, ka wuce almara, a yau ga ranar mu ta fito hasken Kanawa. Wasa ya tare ta, zaki mara ta, wanda bai da mugunta, da na gida da makwabta, yaro ke ta tata, tafiya sai babba, sani babba na baba, eh Zaura na baba, kai baka fasa ba, mu kuma ba mu sare ba, ba za mu gaza ba, bisa yardar Rabba, ga waƙar gangamo waƙa da muka yi ma, daga SS Dankwana Kaduna ake yi ma, kake jinta. Ai Zaura kawai mutan Kano duka gaba ɗaya. APC jam'iyyar mu kowa ya bi tsintsiya don ƙarfafa ci gaban Kano birni da karkara.
Mai tafiya da ka tsaya, sako ne zan maka. Ka amsa ka saka tukwicin mai baka. Ya hanya ta hada jawabin na daka. Eh Zaura namu APC ya raka. Dan shi ma namu ne mu yau tafiyar mu duka. Ya kuka ce ya ka gani ga turmi sha daka. Mun zo da namu tafiyar mun kyalawa ne. Can za mu koma koda daban-daban ne. Sirrin abar mu fata na za ku gane.
Shi amma kuma kar ka bar mu, inuwar kamar shigo don ci gaban mu. Wallahi sun masai na ji munafikin mu, to duk wanda muka so ya shiga zuciyar mu. Eh, Zaura muke yi duka ayarin mu. Mun fara da guda har gashi a yau mu ne muka kai 10. Mun saba da gwanin aiki na ɗayan.
Yana da kyau a fara buɗe wannan taro da addu'a domin neman tabarraki a wurin Allah Subhanahu wata'ala ya saka albarka a ciki. Zan yi amfani da wannan dama inda zan gayyaci a wato zan iya cewa tsohon ko kuma wanda ya ajiye mukamin shugabancin a Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria reshen jihar Kano, Alhaji Kabiru Mai Kaba, domin ya fara buɗe ma wannan taro da addu'a. Da Allah ta fa Alhaji Kabiru Mai Kaba. Bismillah.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha da iza ja'a. Wannan ɗan takara namu, Allah ya da nufi, Allah ya kai shi inda yake nema, Allah ya ba shi nasara duk inda ya sa gaba. Mu kuma Allah ya sa muna tare da shi, mu bi shi a koda yaushe. Allah ya ba mu nasara. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. غفرانك ربنا إليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يبارك nasara.
Amin. Fatiha. To, ajanda ta gaba a shine wato jawabi na barka da zuwa wanda ainihin wato Chairman Kannywood Celebrity Forum zai yi, wanda ni kenan, amma zan ajiye wannan jawabi, ba zan yi ba na barka da zuwa. Zan gayyaci ɗaya daga cikin kuma matasa masu jini a jiki, a wato Yakubu Muhammad, ya zo ya yi wannan jawabi na barka da zuwa. Da Allah ta ba Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi wa mai girma da tawagarsa barka da zuwa wannan taro. Muna fata Allah ya mai da shi gida lafiya. 'Yan Kannywood da suka taho ga baki ɗayansu, muna yi musu fatan alkhairi. Muna fata kuma Allah Ubangiji ya sa wannan taro ya zama wani abu da Kannywood za ta yi alfahari da shi, ba yau ba, ba gobe ba, har abada. Mun gode, mun gode.
A yanzu a gurguje, saboda lokacin ya riga ya ja, zan gayyaci ainihin wato shugaban wannan taro, wanda shine zai jagorancin wannan taro a wannan dare, wanda tsohon jarumin fina-finai ne, su ne suka yanke wa wannan masana'anta cibiya. Ya yi aiki na alkhairi da yawa a wannan masana'anta, ya samu kambu lambar yabo, wasu a gida, wasu a ƙasashen waje, kuma mai sarauta ne. Zan yi amfani da wannan dama inda zan gayyaci Alhaji Ibrahim Mandawari, mai unguwar Mandawari. Da Allah ta ba masa a matsayin shugaban taro. A wato Ibrahim Mandawari zai yi bayani ne akan irin bukatu, taimako da wannan masana'anta take da buƙata. Ba dan wani abu ba sai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kowa ya san mutum ne wanda yake ƙoƙarin kawo gudunmawa da taimako a kowane sashi wanda ya jibanci rayuwa. Halinsa ne, halayyarsa ce, haka yake, haka Allah ya yi shi. Da Allah a tafa wa AA Zaura, a tafa wa AA Zaura.
An ce da ni Kannywood ce take taro a yau, da haka bari in tabbatar cewa Kannywood ɗin ce ko kuwa sojan gona ne. Roll tape, roll tape. To na yadda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, Muhammad ibn Abdullahi, khatimun nabiyina wa imamul mursalin. Tunda ba lokaci, zan ce muna godiya ga Allah da aka sami wannan tafiya mai kyau, wadda muke kyakkyawan zaton Za ta taimaka wannan industry namu. Masu girma manyan baki, wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood tana cike da matasa masu sana'o iri daban-daban akan fannoni daban-daban, wanda kuma cikin yardar Allah a yanzu, kamar yadda rahoton Central Bank of Nigeria ya tabbatar, babu wata masana'anta da take samar da aikin yi iri daban-daban sama da Kannywood. Kannywood ita ce take da masu ɗaukan hoto, masu tace hoto, masu shirya fina-finai, daraktoci, furodusoshi, editoci da sauran mutane daban-daban. Ba a nan al'amarin Kannywood kawai ya tsaya ba. Duk mutumin da yake kowace irin sana'a ko ina yake a wannan ƙasa tamu Najeriya, ya sani ko bai sani ba, kai tsaye ko ba kai tsaye ba, yana cin amfanin wannan masana'anta. Dalili shine idan ainihin yadi kake siyarwa, muna siyan yaduka masu yawa mu ɗinka costume. Idan ainihin mota kake tukawa, muna ɗaukar shatan mota mu tafi recording. Idan restaurant ce da kai, muna zuwa mu ci abinci lokacin da muke shooting. Idan ya zama na cewa kayan abincin kake siyarwa, muna siyan abinci daban-daban daban mu dafa domin abin da ake amfani da shi wajen location. Da haka kusan kowa ina amfana da wannan masana'anta. Saura da me? Tunda bari na kira ga shi mai girma kai tsaye, manufarka manufar wannan masana'anta kenan. Muna kira da cewa baka da zaɓi illa mu haɗa kai domin a ga cewa an bunƙasa tattalin arzikin wannan yanki namu. Bunƙasa tattalin arziki ta hanyar empowerment, ba kuma empowerment kawai a baka abu ka lashe ka tafi ba, empowerment wanda za a koya maka sana'a. A yanzu muna buƙatar film village. Da yawa mutane suna ta soke-soke game da film village ɗin nan. Film village ɗin nan shine zai tattara mutane, ya tara hankalin matasa a riƙa yin abin da ya shafi al'ada da addini. Idan baka da film village, baka da control. Wannan shine buƙata ta farko. Buƙata ta biyu, muna da abin da ake buƙata yanzu. Duniyar sai da fina-finai ta koma wato duniyar net. Duniyar net ɗin nan akwai irin su Netflix, akwai irin su Amazon da shauransu. Hausa fim ba ta da shi. Na uku, duk abin da za ka yi sai da ilimi. Wannan duniya, musamman waɗannan matasa, suna buƙatar intensive training, ba kuma training wanda za a yi shi locally ba, training wanda za a ɗauki matasa a fita da su ƙasashen duniya. Akwai studios da yawa a Hollywood, akwai su a Bollywood, akwai su a sauran ƙasashe, wanda na yi imani yadda dai na ga take-takenka, a shirye kake ga alama taimaka waɗannan matasa domin su fa'idantu, su ilmantu. Muna roƙon za a ɗore. Hajiya Maryam, mun yi magana da ita, quite alright, kuma memba ce a nan, ina tsammanin kuma memba ce a can. To an ce abokin mutum biyu munafikin mutum ɗaya. Ina tabbata kake haye can zon ce, "Honorable, ina son ganin ki," ce ba lokaci. Wayannan 'ya'yan na zan sa su yi miki tawaye. Saboda haka mune muku fatan alheri, muna fata da aka taru lafiya za a tashi lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum.
Madalla, da Allah tafawa mai unguwar Mandawari, jarumin fina-finan Hausa jiya da yau, Alhaji Ibrahim Mandawari, muna godiya. Kuma insha Allah wannan koke da ka mika, insha Allah ya kai. Zan yi amfani da wannan dama na gayyaci Aisha Mahmud, yarinya ce 'yar ƙararrama wanda babanta ya ga irin jajircewa da take yi tsakaninta da yara da irin surutun da take yi na maganganu, har ya sha'awar cewar wannan yarinya ya kamata tunda an samu dama yau mai gida da kansa ya ganta. Ina Bilkisu? Ita kanta wannan yarinyar wai ta san wane ne AA Zaura. Alhamdulillah. To.
To daman ga wanda bai san AA Zaura ba, za a yi masa fashin baki yanzu insha Allah. Zai san waye AA Zaura, kuma zai san dalilin da yasa muke san AA Zaura, kuma har muke so ya zama gwamnan jihar Kano da izinin Allah. Bilkisu, farko dai za ki fara yi mana bayani, ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bilkisu Mahmud. An haife ni ne a Daneji. Na taso na fara makaranta a Abubakar Adamis. Na yi nursery ɗina a 2020. Na shiga primary a 2020, yanzu ina primary 2.
Insha Allah. To yanzu ke Bilkisu da baki isa zaɓe ba, me ya tunaninki kuma cewar zaki abin nan?
Na ji duk da dai ban isa zaɓe ba, amma ai ina da haƙƙi a kan ƙasa ta Najeriya, musamman jihar ta Kano. Ku da kuka isa zaɓe, idan kuka gyara, in kuka gyara wa, idan kuka biye wa kwaɗayi da son zuciyar ku, mu kuka cuta.
To kamar yaya Bilkisu, ban gane ba.
Yau waɗan gari an zo wajen. Arewacin Najeriya mu aka fi sani da siyasa, musamman ma jihar Kano. Shi ne muke so mu gyara akalar siyasa daga gurɓatacciya ta koma tsaftatacciya.
To kamar yaya hakan za ta kasance?
Ta hanyar ku da kuka isa zaɓe da ire-iren ku.
Gaskiya ne. To yaya kike ganin wannan tafiyar ta yi Zaura?
Mulki ya koma hannun matasa masu jini a Hannun matasa masu jini a jika.
Mulki ya koma ina?
Mulki ya koma hannun mutanen kirki. Mulki ya koma hannun mutane masu fresh tunani, wato tsaftataccen.
Fresh tunani. Madalla Bilkisu, mun gode. Lokaci, lokaci, lokaci. Kowa ya gane mai Bilkisu ta faɗa, gashi Excellency da kanshi yana tafa mata geji gaisa. To jama'a, a daidai wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama zan gayyaci ɗaya daga cikin mawaka a Kannywood, mawakan Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, a S Danko, wanda ya tattaki tun daga Kaduna domin ya zo ya dan ba mu nishaɗi koya. Da Allah ta tafa masa, ina S Danko?
Wasa ya tare ta, zaki mara keta, wanda bai da mugunta, da na gida da makwabta. Yaro ke ta ta ta, tafiya sai babba, sani babba na baba, eh eh Zaura na baba. Kai baka fasa ba, mu kuma ba mu sare ba, ba za mu gaza ba, bisa yardar Rabba. Ga waƙar gangamin mawaƙa da muka yi ma, daga SS Danko na Kaduna ake yi ma, kake jinta. Ai Zaura kawai mutan Kano duka gaba ɗaya. APC jam'iyyar mu, kowa ya bi tsintsiya don ƙarfafa ci gaban Kano birni da karkara.
Mai tafiya da ka tsaya, sako ne zan maka. Ka amsa ka saka tukwicin mai baka. Ya hanya ta haɗa jawabin na ɗaka. Eh Zaura namu APC ya raka. Dan shi ma namu ne, mu yau tafiyar mu duka. Ya kuka ce ya ka gani ga turmi sha daka. Mun zo da namu tafiyar mun kyalawa ne. Can za mu koma koda daban-daban ne. Sirrin abar mu fata na za ku gane. Eh Zaura muke yi, shi adali ne. Dubu jiran guda shiɗin na daban ne. Ku zo mu lallafa mu gaida namu. Kuma mu sarrafa shi namu namu. Mun zo da namu ya face a ba mu. Jirgi ka tashi amma kuma kar ka bar mu. Inuwar kamar shigo don ci gabanmu. Wallahi sun masai na ji munafikinmu. To duk wanda muka so ya shiga zuciyarmu. Eh Zaura muke yi duka ayarinmu. Mun fara da guda har gashi a yau mu ne muka kai 10 mun.
Madalla, madalla, S Danko, mawaƙin mai gida tin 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 azar. S Danko, muna godiya. Yanzu zan gayyaci a Freeboy Shaba, wanda shi ma mawaƙin mai gida ne. 2019 akwai wata waƙa da yawa mai gida. Ina so mu tuna wannan waƙar da aka yi ta a 2019.
Kano, Free Boy Kano. Eh, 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 Zaura. Eh, Free Boy, yeah. Alhaji eh, eh, Zaura gaishe ka. Jinjina gare ka. Alhaji eh, eh, Zaura gaishe ka. Godiya gare ka. Alhaji eh, eh, Zaura gaishe ka. Jinjina gare ka. Alhaji eh, eh, Zaura gaishe ka. Godiya gare ka. Alhaji eh, eh, Zaura gaishe ka.
Ba mamaki, noma dole sai da taki. Madara no be targe, na small boy don dey maintain. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji
Oh yeah. Madalla, madalla. To, a gurguje a zan gayyaci wasu daga cikin jarumai da suke wannan masana'anta, maza da mata, wanda ya kamata mu yi makasudin abin da ya tara mu a wannan wurin, sannan kuma sai mu ɗauki jawabi daga ɗan ɗaiɗaiku, sannan Excellency ya zo ya rufe mana da abin alkhairi a wannan wuri. Eh, wajen su ke yawa, bismillah. To, da Allah a ga wakilci, sai dai a yi haƙuri, ba zan iya kiran kowa da kowa ba. Ina mai unguwa? Mai unguwa yana nan? Alhaji Ibrahim Mandawari, Alhaji Kabiru Mai Kafa, Alhaji Kabiru Mai Kafa, Alhaji Ibrahim Mandawari, bismillah da Allah. Alhaji Kabiru Mai Kafa, Alhaji Kabiru Mai Kafa, Alhaji Ibrahim Mandawari. Yawa, bismillah. A daidai wannan lokaci, wannan wakilan da na kirawo za su gabatar da kuma miƙa abin da ya tara mu a wannan wuri, karramawa da Kannywood Celebrity Forum suka shirya, suka dunkule wuri guda domin karrama wannan bawan Allah, Alhaji Abdulsalam AA Zaura. Ba don kuma komai ba sai duba da irin ayyukan alheri, abin da ake kira humanitarian work da yake yi lungu da sako na faɗin jihar Kano, Arewa da Najeriya baki ɗaya. Excellency, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Dalilin haka Kannywood ta shirya karrama ka a wannan wuri.
Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Na gaishe ka, na better better go dey follow you. Blessing go dey double, so go dey come overshadow you. Uban mara uba, hey, dubu jiran mutum ɗaya. AA Zaura zaki, ka zama sarkin aiki. Ba mamaki, noma dole sai da taki. Madara no be targe, na small boy don dey maintain. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Ku duba, everything is alright. I'm feeling good, I'm feeling nice, 'cause everything is alright. AA Zaura mai dala dala, AA Zaura mai nice, AA Zaura ai na kowa ne, AA Zaura na matasa, na marayu ne. AA Zaura zaki, ka zama sarkin aiki. Ba mamaki, noma dole sai da taki. Madara no be targe, na small boy don dey maintain. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura, gaishe ka, godiya gare ka. AA Zaura, AA Zaura, AA Zaura, Grina Kano, AA Zaura, na gaishe ka. AA Zaura, jinjina gare ka. Yawa.
AA Zaura philanthropist ne a ƙasa da jihar Kano. Kamar yadda aka sani, a siyasance wannan bawan Allah Ɗan jam'iyyar APC ne kuma mai mata hidima a jihar Kano. Za ku yarda da ni cewar kullum in an buɗe rediyo, a rediyo da muke da su a Kano, ba ranar da ba za a ji Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba da gudunmawa ga al'umma ba. AA Zaura kullum aikin alheri ne a gabansa, aikin taimakawa al'umma ne a gaban shi. A yanzu maganan da muke, kamar yadda na faɗa, jam'iyyarmu mai albarka ta APC ya so motoci guda 50 ya raba ga wannan 'yan jam'iyya wanda insha Allah za a yi bikin karɓa. Bayan wannan, akwai tsofin wa'anda yake tafiya da su tun yana jam'iyyarsa ta GPN. An so motoci ƙirar 206 guda 20 an ba da su, an ba da babura guda 40. Kullum za ku ji ni ko ni ko mai huddadu a gidan rediyo muna ba da naira miliyan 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 ga ƙungiyoyi na malamai da islamiyoyi a jihar Kano. Kwanakin baya an sami ibtila'i a kantin Kurmi Market. Mai girma Abdulsalam AA Zaura, bayan an gaya masa, ya fidda kuɗi zunzurutun naira na gugar naira miliyan 67 ya so motocin kashe gobara domin tallafawa watan ma'aikatar kashe gobara ta jihar Kano. Bayan wannan, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, magana da ake yi ɗazun nan muka fito daga wata makaranta da ake kiranta Waifa British College, wanda ya ɗau nauyin yara ɗalibai guda 1000, aka koya musu turanci, suka karɓi certificate, a inda ya ƙara ba da tabbacin cewa ya ƙara wa mutum 2,000 wanda su ma zai sake ɗaukar nauyinsu domin ci gaba da wannan al'amari. Sannan mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba da umarni ga ɗalibai waɗanda suke higher institution, ma'ana Jami'ar Bayero, Jami'ar Maitama Sule, Jami'ar Wudil, Polytechnic, Sa'adatu Rimi College of Education, FCE Kano, ya ba da portal, a buɗe portal na ɗalibai 10,000, wanda ya fidda kuɗi naira miliyan 200 domin a taimaka wa 'ya'yan talakawa su ci gaba da karatunsu. Alhaji Abdulsalam ya yi nisa wajen shirye-shirye ga wasu 'yan kasuwa wanda su ma za a ba su tallafi. Saboda haka, kamar yadda mai girma Shaba ya yi bayani, wannan bawan Allah idan muka same shi a matsayin gwamnan jihar Kano, ina so in tabbatar wa al'ummar jihar Kano, insha Allahu al'amura da suka citira za a samu warakana. Kullum bayaninsa akan masu shaye-shaye, tun kafin ya fito gadan-gadan a yanzu ya nemo Turawa daga ƙasar Germany, sun zo sun yi study, sun yi research akan yadda harkan shaye-shaye take a jihar Kano, wanda shi ya biya kuɗi. Kuma cikin yardar Allah, idan muka same shi a matsayin gwamna, wannan ƙalubale zai zama tarihi. Kullum maganarsa matsayinsa na ɗan kasuwa shine maganar industries. Industries ɗinmu a Kano duk sun durkushe. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura maganarsa kenan Yadda zai farfado da industry. Industry ɗin nan za su samu ne idan ana da cikakken wutan lantarki, energy. Cikin yardar Allah, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura zai yi amfani da sharan nan da muke rainawa, yadda zai mai da ita arziki, inda za a generating energy domin akalla ake samun 10,000 megawatt a jihar Kano domin industries ɗinmu su farfado. Maganar empowerment na yara da matasa da mata, cikin yardar Allah kwanan nan zai zo zai flagging up ɗin maganan empowerment, wanda Allah yadda za a taimaka mata da matasa da samari domin inganta sana'o'insu. Saboda haka wannan ƙungiya ta Kannywood, kowa ya san irin gudumawa da kuke bayarwa a cikin al'umma wajen tarbiyya da faɗakarwa da ba da watan nishaɗi da ba da jin daɗi ga al'umma da ake tare da su. To na tabbata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kullum maganarsa akan yadda zai tallafa wannan masana'antu naku domin ci da wannan masana'anta taku gaba. Kuma kowa ya sani, dukkaninmu muna jin daɗin yadda kuke gabatar da shirye-shiryenku a gidajen talabijin. Shi yasa duk sanda aka ga wani ɗan Kannywood, kowa zai ga yana haba-haba da shi, yana so ya gan shi, yana so su gaisa. To AA Zaura shine kankat, shine na Kannywood gabaki ɗaya. Therefore muna ƙara godiya a gare ku, ko muna kira a gare ku da ku ci gaba da taimakawa da tallafawa wannan tafiya ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ni na tabbata, na imani, lokacin da ya samu wannan tsari, in Allah ya yarda, wanda yadda muke gani a gidan talabijin wayanda 'yan Lagos da shauransu suke yi, to 'yan uwanmu da kuke nan Kano, insha Allah idan kuka samu wannan gwamna Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na tabbata abubuwanku za su yi nisa. Shugaba mai unguwa Alhaji Ibrahim Mandawari ya yi bayani wannan. Na san mai gidana Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura idan ya zo bayani, na tabbata ba zai tashi ba sai ya yi wani abun, in Allah ya yarda, a cikin wayannan request da aka bayar.
Biya wa 'ya'yansu kuɗin asibiti in ba shi da lafiya da sauransu. To sai wannan ya yarda da. So wannan abun ya sa ya samu support daga waje na personally 100%. Kuma na zauna da shi one on one, inda yake cewa shi ba kuɗin gwamnati ne ya dame shi ba. Shi abin da ya dame shi, so yake ya taimaka wa talakawa. Kuɗin nan akwai shi. Ba wai so yake ya hau mulki ya ci kuɗin gwamnati ba. So yake ya hau mulki domin ya yi gyara a Kano, domin ya maida mana Kano kamar Dubai, ba sai duk shekara muna tafiya ba. So muna fatan Ubangiji Allah zai ba shi sa'a, kuma muna son ya ci gaba da kyautatawa da yake yi, kuma ba ma son ya canza halin shi. Muna son halin shi na kirkin da yake yi ya ci gaba da yi da ƙaunar mutane. Thank you very much.
To madalla. Mun gode, mun gode da wannan kyakkyawar shaida, Hajiya Mansura Isa. Ba mu ma sani ba, amma kin gaya mana yau. To Allah Ubangiji ya kare. To a gurguje, kusan abin da yawa kuma lokaci ya riga ya gure. Zan yi amfani da wannan dama inda zan kira mai magana da yawun AA Zaura a kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo, sarkin yaƙi kuma Honorable Mai Hudda. Dana taba wasu sun san muryar amma ba taɓa ganin sa ba, dan muryar kullum tana rediyo. Muna son irin wannan muryar ta rediyo. Ga mai hudda.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ɗan taƙaice, zan ɗan gwada irin farin cikin da na samu game da irin wannan karramawa da wannan masana'anta ta yi wa jagora na His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Zauren da ya zama zauren tallafin rayuwar al'umma irin ta fannoni iri daban-daban, wanda mai girma DG Yahaya Adamu Garin Ali ya faɗi wasu abubuwa kaɗan daga cikin irin abubuwa wanda babu lokaci.
In za a kwana a nan gurin a kuma wani kwanan, zan iya rantsewa da Allah in aka ban sati ɗaya zan dinga faɗa aikin AA Zaura har satin nan ya zago ban maimaita kowane aiki. Kuma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ɗauki wannan masana'anta da muhimmanci, har ya ba da misali ya ce duk ƙasaitar ɗan siyasa yana kiran 'yan fim su zo don su tallata shi. Ya ba da misali duk girman kamfani a Najeriya ko a Turai ana amfani da 'yan fim wajen tallata wannan kamfanin domin a sai wannan kaya. Sannan ya ba da misalin cewar ana amfani da 'yan fim wajen ganin cewar idan kana so ka farar da wani abu domin a fahimce shi a irin wannan kamfani, kafin kamfanin ya fara producing ɗin abu, kakan gayyaci 'yan fim su baka shawarwari kuma su ga ta yadda za a yi a fito a tallata wannan abu. Ya ce to me abin kyamata a cikinsu? Inda yake sun yi ba daidai ba a kira su a gyara musu, inda suka yi daidai ya kamata a yaba musu. To ni da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na ji ya faɗi wannan, kuma daga cikin irin yadda Alhaji Abdulsalam yake ba da gudunmawa, ni ne na wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗaya daga cikin 'yan wannan masana'anta, a Isyaku Forest da ya rasu. Lokacin da na je gaisuwa, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce akwai yaransa, aka ce yana da yara, ya ce to a ba su naira miliyan 1 domin a tallafi rayuwar waɗannan yaran nasu, saboda kada bayan rasuwarsa a ce wani abu na ilimin su ya dakata. Wanda ɗaya daga cikin mawaƙa a Nazifi a daktan waƙa ya zo har gidan Rediyon Express ya karɓi miliyan 1 a hannuna. To ni ma a yanzu dangane da wata yarinya da ta zo yanzu ta yi abu akan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ni ma a raɗin kaina a aljihuna idan an tashi gurin zaman mu ɗaya muna haɗuwa da na Furiska, zan ba da naira 200,000 don a ba da wannan yarinya domin ni ma an ba ta gudunmawa a ɓangaren harkar tallafin ilimi, wanda an Allah yadda zan ba da wannan naira 200,000 ko a yau ko a gobe ga a Mustapha na Furiska insha Allah. Na gode wa salamu alaikum.
Salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. To ga Excellency, abin da muke so mu magana shi ne. Na farko dai duba da matsayin mu na 'yan fim, kuma a wani ɓangaren kuma ina matsayin 'yan siyasa. To alhamdulillahi, kusan yau wannan shine karo na biyu da a wannan tarihin masana'antar fim muka sake kawo ɗan takara wanda muke sa ran zai maye gurbin gwamnan da yake kai. A 2020 da 2015 Allah ba mu iko cikin irin wannan haɗin kan muka kawo mai girma His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda cikin yardar Allah, Allah ya masa gwamnan jihar Kano a wannan jiha ga jihar Kano da biyu. Saboda haka kuma yau cikin yardar Allah mun sake ɗauko ɗan takararmu a His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, domin muna sa rai ya maye gurbin His Excellency a Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Jama'a, lokaci ya yi mu nutsu, mu amfani da hankali da basira da tunani, mu tsaya mu saurari abubuwan alkhairi da za su fito daga bakin namijin gaske, masoyin al'umma, mai taimakon al'umma, ba ɗan ƙauye ba ɗan birni a wurin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura wurin taimako. Zan yi amfani da wannan dama zan gayyaci Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Da Allah ta ba mai nan sai ku gyara, nan sai ku gyara da Allah nan wannan.
A duba da lokaci da ya tafi, all protocols duly observed. Jama'a, me sa mu dariya in ranmu yana ɓaci? Dan duk inda ka kai da ɓacin rai, in ka ga Naburaska sai ka yi dariya. Distinguished personalities, ladies and gentlemen, very good evening to you. Truly, wannan rana Rana ce ta farin ciki a wurina da magoya baya na da masoya. Rana ce ta mai ɗumbin tarihi da ba za mu manta da ita ba, wanda muka samu karamci a wurinku. Da wannan ƙungiya taku tamu wadda ta shiga zuciyata. Farin ciki na ba zan iya misalta ba. Ina so in faɗa wata magana da wanda suka sani da waɗanda ba su sani ba. Tsarin sana'ar ku yana cikin tsari na governance. Ba AA Zaura ne ya sa shi ba. Daman duk wanda zai yi siyasa ta ilimi, akwai abin da ake kira categories of governance, ranging from corporate governance, economic governance, where you fall is social governance. Tsari na gwamnati bai manta da sana'ar industry na movie industry. Saboda haka a baya na sha yin magana a kan tsari na governance wanda mu muna da shi a blueprint na governance a cikin ƙarƙashin social governance, cewa za mu inganta masana'antar Kannywood. Ingancin da zai yi daidai da bai saba addinin mu ba da al'adu, yadda a doronsa muke tafiya, a doron wannan tsarin kuke aiwatar da ayyukanku a wannan masana'anta. Ni ina tabbatar muku, kuma na sha faɗa cewa duk da Allah ya tabbatar mana, ku ɗauka takarda da biro ku rubuta yanzu ku ajiye a diary. Yadda muka ga mutane masu sana'a irin taku a wasu ƙasashe na duniya, idan za su ziyarci wasu ƙasashen har gadiya, har ana ba su masu kula da lafiyarsu da tsare-tsare wanda gwamnatin ƙasarsu za ta shiga kafin su kai wancan ƙasa, saboda mahimmancin wannan sana'a da aka ɗauka. Idan aka yi ma wannan masana'anta kyakkyawar fahimta ta yadda ya kamata, za a gane cewa babu wani abu da za a dama babu ku a ciki. Kuma an yi bayani a nan, kuma wani abu ne ake so yau an ƙirƙiro shi ko ya tafi, sai an nemo. Ko wani abu aka yi, ko wani abu ne na masarufi, ko kayan abinci, kai hatta mu da muke cikin harka ta siyasa sai mun nemo ku, sai kun tallata, sai mutane su. Hatta gwamnati, akwai wani abu da ba za ku gane ko kuma nake son ku gane. Akwai yanayi da yakan iya faruwa a cikin jama'a wanda wani jami'i na gwamnati bai isa ya je wannan wurin. Dalilin da yasa ba zai iya zuwa ba, domin mutane suna cikin ɓacin rai ko da ya ake. In suka gan shi, to su kawai za su far masa. Amma da an tura fuska guda ɗaya taku, a nan za a warware wannan matsala. To, ina godiya da irin wannan goyon baya da kuke ba mu, wannan ƙungiya da kuka kafa dalilin, ina tabbatar muku duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan ƙungiyar, to Allah ya masa gyaɗar dogo.
Ba na son ɗaukar lokaci da yawa, amma ina da maganganu masu muhimmanci. Tsarin da nake so mu yi da ku, zan yi empowering ɗin wannan masana'anta ta ku, kuma tsarin empowerment ɗina ba zai raba kanku ba, sai dai haɗa kanku. Ba tsari ne na kai ɗauki wannan ko wannan, a tsari ne da kowa zai ji a jikinsa kuma zai ji. Domin an ce an muku empowerment kuma kun tafi kuna dambe ko ana raba kai, ba empowerment ba ne wannan, dispowerment aka yi mana. Mu empowerment zan mu empowerment da zai zo wurin ƙungiyar wannan. Yau taron da muka yi a nan taron biki ne na karramawa ne. Na gode, na gode. Amma zama na da ku da shugabancin ku still yana nan. Za ku zo, zan tsara muku empowerment, kuma za ku ji, kowa zai ji, za ku ji a jikinku, masana'anta za ta ji a jikinku. A ƙara kira na a gare ku, wata rana ba zan manta ba, wasu a cikin ku sun kawo min ziyara Abuja. Na yi muku wani wa'azi, wa'azi zan kira shi, akan yadda ci gaba yake. Kuma mun daɗe da ku a zaune, har na gaya muku kuna da haƙƙi a cikin wasu lokuta da ake samu 'yan siyasa irin wanda ba su da manufofi, ku ɗebo su ku tallata su ba tare da kun fahimci manufarsu ba, tare da kun fahimci cewa za su kawo ci gaba a cikin jihar ko kuma a ƙasa ba. Ku dinga duba da irin wannan. Idan Zaura ya kirawo ku, kada a kalli abin da Zaura zai bayar, a duba manufofin Zaura. Tunda kuna da ilimi, a karanta manufofin, a zauna a fahimci me ake son a yi. Ta wannan hanyar ne za ku taimaki kanku, za ku taimaki al'umma, za ku taimaki kanku, dukkan wani tsari za ku taimaki. A ƙarshe, saboda lokaci, ina ƙara godiya a madadin al'umma da suka zo tare da ni, magoya baya da masoya da ku. Mun gode. Allah ya ƙara muku basira. Allah ya sa kar ku gaji, kar ku zama discouraged. Get encouraged. You are on the right path.
Thank you very much.
AA Zaura is with you 100%.
Allah ya da nufi.
Thank you so much.
Thank you very much.
Allah ya da nufi.
Dukkanin wani wanda kaga cewar jama'a sun raja a kansa, sun ce suna goyon bayansa, akwai wasu aƙidu da suka gani daga gare shi. Wani irin aƙida ko aƙidu ko hali ka gani daga wurin Abdulsalam AA Zaura haka ce ya kamata ya zama gwamnan Kano a 2023?
Eh to, ai ka san ita, misali zan maka kwatance da kan zuma. Ka san ita zuma za ka ganta da kashinta ma abun so ne. Ka gane ko? To zaƙin kina a ita ce zumar, amma kashin ai shine ake shaki da zaƙi. Ka fahimta ko? To za haka za ka ganta tana da saƙa, tana saƙa, amma kuma zai wahala ka ga zuma ita tashi ta tafi. Duk inda ta tafi sai ka ga ayarin da yawo, wato haka shi ma haka yake.
Kawai binciken da ne a kansa na fahimci cewa ya bambanta da irin mutanen da aka saba sani a siyasa. Shine yasa na ji cewa hankali na a kwance, na san cewa ba kuskure ne ba, ba saɓon Allah ba ne ba, a gudunmuwa ma nake ba wa al'ummata akan cewa wannan bawan Allah ya cancanci a bashi ƙuri'u, saboda shi ne irin mutanen da muke buƙata za su kawo mana canji a jihar Kano.
To, abubuwan da ya burge ni burjik ne. Yana da nagartar da ba sai na ce ba, irin kowa ya ganta a fili. Abu ne in aka ce maye a tafin hannu, ina ganin kowa zai ce zane ne. So ba na bukatan a gani na in ce mutane kaza kaza, saboda abu ne a faifai ya karaɗa gari sunan Abdul Karim AA Zaura ko ayyukan da yake da sauran abubuwa na taimako.
Ya fara taimaka ma jama'a tun kafin tafiya ta nisa. To kaga muna sa ran cewa idan Allah ya kai sa wannan matsayi, to kowa da kowa in Allah ya zai samu warwara kuma zai ji daɗin mulkinsa.
Taimako da yake wa al'umma a faɗin Kano dai, ina tsammani idan AA Zaura bai na ɗaya ba, to ba zai kasa da na biyu ba. A ko ina zaka ji sunansa, irin yanayin yadda yake ba da gudunmawa da taimako da yake ga al'umma.
To, da farko dai Bahaushe ya ce zo ka ci tuwo ta fi tuwon daɗi. Duk mutumin da kake sana'a ya ga cewa wannan sana'a taka it was ya yi mu'amala da kai, shi kaɗai wannan ya isa ya qualifying ɗin ko ma wane ne ya zama na cewa ya yi approaching naka ko kuka yi approaching juna. Na abin da zan ce ke.
Ɗan takarar gwamnan Kano AA Zaura ya ce a shirye yake domin ya taimaka masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood domin ganin ta fita daga halin da ta tsinci kanta a ciki, ta yadda za ta yi gogayya da sauran masana'antun shirya fina-finai na duniya.
To, alhamdulillah, babu abin da zan ce sai godiya, sai kuma nuna farin ciki na da jin daɗi da karrama ni da suka yi yau, da ni da mukarrabai na ko kuma masoyana da magoya bayana, kowa cikin farin ciki yake. Sun karrama mu domin su sun san dalilin da yasa suka yi wannan. Ba su ɗauko kowa ba a cikin mutane masu buƙata irin tawa, sai ni suka ɗauko, suka yi amfani da damansu da lokacinsu da kuɗaɗensu suka yi wannan abun. Na gode musu, babu abun da zan ce sai godiya, kuma ina yi musu fatan alkhairi. Ina fatan al'umma su fahimci abubuwan da suke yi, sana'arsu ta yadda suke aika saƙonni al'umma, a fahimce su da kyakkyawar fahimta.
Wai kai ne dama
To, idan Allah ya cika maka burin kai, labai za mu so mu ji a wani irin wuri za ka ajiye ma wayannan masu sana'a ta Kano?
To, alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa kullum, ita tsari, kamar misali shiri na gwamnati, kullum zaunawa ake a rubuta tsare-tsaren da za a yi an shiga gwamnati. Cikin tsari na gwamnati ko kuma na wato na yadda gwamnati take tafiya, akwai tsarin da ya ba da dama cewa su suna cikin tsari na gwamnati, wanda su ma sana'arsu tana cikin tsari na gwamnati. Za mu inganta ta yadda za ta yi daidai da al'adunmu, za ta yi daidai da koyi na addininmu.
AA Zaura ya ce zai taimaka wa Kannywood domin ta yi daidai da masana'antun shirya fina-finai na ƙasashen duniya. Ɗan takarar gwamnan Kano AA Zaura ya ce a shirye yake domin ya taimaka masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood domin ganin ta fita daga halin da ta tsinci kanta a ciki, ta yadda za ta yi gogayya da sauran masana'antun shirya fina-finai na duniya. Lokacin da yake jawabi bayan kammala taron da ƙungiyar tauraron fina-finan Hausa ta Kano Celebrities Forum for AA Zaura ta shirya har ma ta karrama shi, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce zai yi duk mai yiwuwa domin kyautata sana'ar fina-finan Hausa tare da ɗora ta a gwadabe na zamani wanda dubban al'umma za su ci gaba da amfana.
Babu abin da zan ce sai godiya, sai kuma nuna farin ciki na da jin daɗi da karrama ni da suka yi yau, da ni da makarrabai na ko kuma masoyana da magoya bayana, kowa cikin farin ciki yake. Sun karrama mu domin sun san dalilin da yasa suka yi wannan. Ba su ɗauko kowa ba a cikin mutane masu buƙata irin tawa, sai ni suka ɗauko, suka yi amfani da damansu da lokacinsu da kuɗaɗensu suka yi wannan abun. Na gode musu, babu abun da zan ce sai godiya, kuma ina yi musu fatan alkhairi. Ina fatan al'umma su fahimci abubuwan da suke yi, sana'ansu ta yadda suke aika saƙonni ga al'umma, a fahimce su da kyakkyawar fahimta.
Har ila yau ya ce masana'antar shirya fina-finan Hausa na da matuƙar muhimmanci cikin al'umma domin suna ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma ta fuskoki daban-daban. A don haka akwai buƙatar tallafawa ɓangaren yadda ya kamata.
Kamar yadda nake faɗa kullum, ita tsari, kamar misali shiri na gwamnati, kullum zaunawa ake a rubuta Tsare-tsaren da za a yi in an shiga gwamnati, a cikin tsari na yadda gwamnati take tafiya, su suna cikin tsari na gwamnati, wanda su ma sana'ansu tana cikin tsari na gwamnati. Za mu inganta ta yadda za ta yi daidai da al'adunmu, za ta yi daidai da koyi na addininmu, ba zai saba ba. Za su ji daɗin sana'a idan Allah ya bani dama, wanda zan inganta musu ita daidai da yadda ake inganta ta a wasu ƙasashe, suke jin daɗin yadda suke al'amuransu na
Masana'antar shirya fina-finan Kano dai ta ce a shirye take ta haɗa kai da duk wanda ya shirya taimaka mata ta hanyar bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shigarta da kuma kayayyakin aiki na zamani domin yin gogayya da takwarorinta na ƙasashen duniya. Shugaban ƙungiyar tauraron fina-finan Hausa ta Kano Celebrities Forum Kiwa Shaban ya shaida wa manema labarai cewa a halin yanzu masana'antar shirya fina-finan Hausa na cikin wani mawuyacin hali da take buƙatar jajirtaccen mutum wanda zai tallafe ta ta hanyar ƙara horar da masu shirya fina-finai da masu ba da umarni da kuma su kansu masu fitowa a fina-finai da ilimin sana'ar ta yadda za a ci gaba da tafiya daidai da al'adu.
Muka zama tsintsiya maɗaurinki guda, muka zai wuri guda da aƙida da manufa da ci gaba da muke son kowane ne ko daga wace jam'iyya yake, in dai yana da ra'ayin taimakawa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta tafi bisa tafarki na addinin Islama, yadda za mu ci gaba da nishaɗantar da mutane, a kawo mana kayan aiki na zamani da wurin sarrafa fina-finanmu na zamani. To muke ganin wannan shine wanda ya dace mu karkata akalanmu a gare shi da kuma masa fatan alheri da cewar in har ya zama abin da yake nema ya taimaki wannan masana'anta kamar yadda ake taimakon sauran masana'antu na da suke faɗin jihar Kano da arewacin ƙasa gabaki ɗaya.
Ya ƙara da cewa duniyar shirya fina-finai ta ci gaba, sai dai a ɓangaren Kano akwai buƙatar fito da sabbin hanyoyi da dabaru domin bunƙasa sana'ar.
Cikin irin buƙatun da muke da su, na farko shine masana'antar mu tana da buƙatar kayan aiki na zamani. Idan kai kwatance da masana'antar shirya fina-finai da take kudancin ƙasar nan, zaka ga akwai kayan aiki na zamani da suke amfani da su wurin fitar da fina-finan su. Wannan shi ya ba su dama zaka dinga ganin fina-finan su a manya-manyan manhaja na duniya kamar Netflix, wanda har yanzu babu fim na Kannywood wanda ya je wannan manhajar a Najeriya gabaki ɗaya, a duniya gabaki ɗaya. To me ya jawo wannan? Rashin kayan aiki. Bayan wannan muna da buƙatar horarwa da sanin makamar aiki, muna buƙatar ilimi. Wannan masana'anta masana'anta ce wanda ta tara matasa wanda suke da zeal na neman na kansu. To ilimi shine abin da zaka taimake shi da su domin inganta sana'ar. Ilimi ɗin nan za a iya samu a gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Wannan shine zai ba da dama mu dinga samar da fina-finai wanda zaka ji ba a Allah wadai a cikin su saboda akwai ilimi a ciki.
Aminu Sharif Ahlan yana ɗaya daga cikin wanda suka halarci taron, ya ce AA Zaura mutum ne mai nagarta wanda ya sha bamban da sauran mutane idan aka yi la'akari da yadda yake taimakon al'umma. Yakubu Muhammad ya ce masana'antar Kano na buƙatar samar da hanyoyin samun kuɗin shiga ta hanyar gina manyan gidajen kallo na zamani wato cinemas, tare da ƙara horas da 'yan Kano ilimin sana'ar shirya fina-finai a zamanance, kuma yana da yaƙinin cewa AA Zaura na da ƙwarin gwiwa da kishin tallafa musu. Jaruman fina-finan Hausa da dama ne suka halarci taron ganawar da kuma ba da lambar yabon, wanda suka hada da Alhaji Kabiru Mai Kaba, Ibrahim Mandawari, Yakubu Muhammad, Ladidi Fage, Kamal S. Alkali, Salisu S. Fulani, Musura Isa, Baballa Hayatu, Samira Ahmad, Aminu Sharif Ahlan, Tijjani Faraga da dai sauransu.
Alhaji AA Zaura gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura gaishe ka, godiya gare ka. Alhaji AA Zaura gaishe ka, jinjina gare ka. Alhaji AA Zaura gaishe ka, godiya gare ka. Ku duba, everything is alright. I'm feeling good, I'm feeling nice. 'Cause everything is alright. AA Zaura mai dala dala,